Renovating hanyar nan a ƙara faɗaɗa su, ba zan faɗaɗa su ba, kawai sai aka zanna aka shimfiɗa hanya.
Kaɗan ɗin nan da ya yi ne motocin ba sa samun balance, saboda daga baya zaka ga mota uku za su iya jeruwa a waje ɗaya su tafi, amma in aka zo nan wajen abun ba zai yi.
Gaskiya muna kira ga gwamnati ta dubi wannan hanya, ta dubi yanayin asarar rayuka da ake.
Lokacin da aka ce al'umma sun jajirce sun zaɓi shugabanni, babban burinsu dai bai wuce su ma waɗannan shugabannin su jajirce wurin yi wa al'umma hidima, musamman aikin more rayuwa, abin da ya shafi titi, asibitoci, wutar lantarki, hanyoyi da dai sauransu. To a sakamakon malala titi da gwamnati ta yi, titin da ta tashi daga Kaduna zuwa Kano, al'umma na kokawa game da gadojin da ke wannan titin, daga gadan Kasuwan Duniya zuwa gadan Sobawa da ke garin Rigacikun da wasu daga cikin gadoji, akan matsalolin da ake samu na yawan samun haɗari a sakamakon ƙanƙancin da wannan gadoji suka yi. A cewar al'umma, ya kamata a ce gwamnati a daidai lokacin da take wannan titin ta faɗaɗa wannan gadojin. To amma ina, mun garzaya da muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma.
Sunana Muhammad Abdulhamid. Abin da ke faruwa nan wurin shine mafi akasari hanyar nan da yanda aka yi shi, an yi hanya da ya kamata, amma mafi yawan gadojin da muke da shi gadoji ne tun kafin hanyar nan a san wasu manya-manyan motoci za su dinga bi. To lokacin ɗaiɗaiku ne masu motoci a wannan wuraren. To yanzu ya kai ga duk manyan motoci yanzu ba su da wani hanya in za su bi hanyar arewa, inda sun fito daga yankin kudu nan sai nan hanyar. Da aka tashi aka yi gyaran wannan hanyar, sabon hanyar nan kuma, ya kamata wasu mai ƙananan gadojin da ya kamata yadda aka renovating hanyar nan a ƙara faɗaɗa su, ba zan faɗaɗa su ba, kawai sai aka zanna aka shimfiɗa hanya a kai. So mafi akasari kuma ka sana samun sababbin direba da wanda ba sun saba ba ne da arewa, to kuma suna ɗaukan hanya. To in ka zo ka da kudu zuwa arewa, tunda dai manyan mota mai duk lokacin da ka samu kaya zaka ɗauka ko na ina ne.
Kana nufin waɗanda suka taso daga kudu zuwa
To kaga ka sauko hanya, kuma kaga wannan hanyar da ka ga inda yake nan, in ka ɗauko shi gangara ne, kuma babban mota ya zo ko kaya ya zo gangara, sai ka zo ka tarar da hanya ya tsuke. Maybe ku biyu ne kuke kan lane ɗin nan, dole ɗaya ya yi ya bar ɗaya, ɗaya zai claiming hannun shi ne, ɗaya kuma zai yi claiming right. To wani in bai sani ba zai, tunda ka san dukan mu ƴan adam ne, wani na da sauƙin zuciya, ko da hannunka ne zaka ce bari ka ɗaga wannan kafa ya wuce, wani ɗaga wannan kafa ya wuce, sai ka je ka ankara cewa ai ba ma wurin da kai zaka sauka. To the only way out shine kawai sai dai ka bi gangaren wurin ruwan nan. To sannan kuma ana samun asarar rayuka da dukiyoyi. Wani ma kayan mutane ne, kayan 'yan kasuwa, wani farkon jarin shi ne, ko adashe ko an taimaka maka, an zo an ɗauko a zo a yadda shi a nan wurin. Sannan kamar wanda ya faru da ƙarshen nan, yanzu kusan gaba ɗayansu sun rasu ba rai.
Mutum nawa suka rasu?
Guda huɗu, ba direba, ba yaron mota, ba sauran karen mota da sauransu.
Motan ta faɗa ramin nan ne?
Motan ta faɗa ramin duka da kayan mutanen gaba ɗaya. Dan dai ni a nawa lissafin dai a nan dai muna da shi ya kai guda uku wanda na sani. Akwai ɗaya a nan, shine NTI ɗin nan na wurin Trade Fair ɗin nan. Dan akwai ɗaya a nan gaba da wurin Rigacikun nan. Sannan akwai wani a can gaba ta wurin Jaji. Dukansu ƙananan hanya ne tun kafin mu san za mu, tun before 60s ma zan ce.
Sunana Tahiru Sabo. Da aka tashi yin sabon titin nan, ya kamata a ce an yi considering ɗin gadan wajen plan ɗin, amma kuma an cire gadan ne a cikin plans. Saboda ya kamata in aka tashi yin plans, ya kamata a widening ɗin bridge ɗin, saboda ya yi kaɗan. Kaɗan ɗin nan da ya yi ne motocin ba sa samun balance, saboda daga baya zaka ga mota uku za su iya jeruwa a waje ɗaya su tafi, amma in aka zo nan wajen abun ba zai yiwu ba. Kuma ta iya mutanen da ba su da idea ɗin wajen yayi ƙarami, in sun taho a high speed, for them to control their self here shine abin yake dan samun matsala, ake samun wannan yawan accident ɗin. Kuma accident yana leading to loss of life and properties. Gaskiya mu ba yi a cire ba gadan, ai ba za a yi a eliminating ɗinta gaba ɗaya ba, amma me a ƙara faɗinta.
Sunana Muhammad Awal. Ana samun hatsari a daidai nan sosai, ganin yadda gadan yake ya yi ƙarami, bai da faɗi kamar yadda wannan hanyar ta zo. Don ka lura za ka ga hanyar tana da faɗi, gadan kuma ƙarama ce, ba ta wuce mota biyu ne kawai za su wuce a kai. Amma hanyar kuma dama normally kusan mota uku suka iya wucewa ta wannan gefen. To amma saboda ƙarancin gadan ya yi kaɗan, shine yake sa ake samun hatsari, ake samun asarar rayuka da sauransu. Ana yawaita samun hatsari gaskiya. Eh, gaskiya muna kira ga gwamnati ta dubi wannan hanya, ta dubi yanayin asarar rayuka da ake yi. Tunda an yi ƙoƙari an yi titi, to amma gwamnati ta ƙara considering wannan gada ɗin wajen buɗa shi, faɗaɗa shi, domin a samu sauƙi da kuma ba za a dinga samun kaga yawan hatsari da sauransu.
Sunana Waziri Shuaib. Aiki ba wai farkon aiki ba ne, finishing of work, yadda zaka kammala aikinka saboda rayukan mutane su tsira. Kaga an yi hanya, masha Allah, hanyar nan yana da kyau, amma dai gadan ni da alama nake gani wannan gadan shi yake kawo wannan hatsarin da yake faruwa all the time.
Da fatan gwamnatin waɗanda aka yi domin su sun ji kuma za su magance wannan matsaloli domin daƙile yawan samun haɗarori a wannan gadojin. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.